وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ma Allah madaukakin sarki da ikonsa ya ƙaddara mana ci gaba da karatun wannan littafi namu na Nihayatul Alam, littafin da yake magana akan alamomin tashin alƙiyama ƙanana da manya, wanda Dr. Abdulrahman Uraifi, Muhammad bin Abdulrahman Uraifi ya wallafa, wanda muke karantawa a wannan masallaci namu na Markaz Ikra al-Islami a nan Kwanar Dawaki, Zaria Road. Don ban manta ba, wannan shine karatunmu na 46. A yau Juma'a, wanda yake 11 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1446, wanda ya daidai da 13 ga watan tara 2024 miladiya. Idan ban manta ba, muna cikin alama ta 105, 106, wanda yau za mu tashi a shafi na 155. Alama kamar yadda muka faɗa ta 105 da 106 shine Malhamatul Kubra, babban yaƙi da za a gwabza tsakanin musulmi wa Rum da Rumawa, da kuma Fathul Constantiniya, da kuma buɗe Constantinople, wanda ake magana a ƙarshen zamani. To bayan mun karanta hadisai, hadisin farko wanda Imam Muslim ya fitar, wanda yake bayani kan yadda mawqi'a za ta kasance. To sai malam ya ƙara kawo mana wata gaba, ya ce tafsilul ghazwa bi riwayatin ukhra, ƙara bayanin wannan yaƙin da wata ruwayar. Wataƙila a wannan ruwayar a samu waɗansu abubuwa da ba a samu a waccan ruwayar ba, don a sake fito da ma'anar yadda yaƙin zai kasance. Ƙala sallallahu alaihi wasallam ya ce, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna sa'ata la taqumu hatta yuqsamu mirathun wala yufrahu bi ghanimatin. Wannan hadisin asalin hadisin Abdullahi bin Mas'ud ne. Yayin da yake zaune a Kufa, sai aka yi wata ƙura, mutane suka kaɗu. Abdullahi bin Mas'ud yana zaune a cikin mutane, sai ga wani mutum ya zo a guje yana cewa za a yi tashin alkiyama saboda yadda aka yi jar iska da guguwa. To sai manzo sallallahu alaihi wasallam, sai Abdullahi bin Mas'ud yana kishingide tashi, ya ce ai na ji manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, domin ya tabbatar musu da cewa ba fa magana yanzu za a yi tashin alkiyama ba. Da akwai abubuwan da manzon Allah ya ambata wanda Abdullahi bin Mas'ud zai ambata musu a wannan lokacin kuma ba su bayyana ba. Ka kenan maganar wannan guguwar da wannan abubuwan da muka gani ba magana ce fa ta za a tashi alkiyama. Shine Abdullahi bin Mas'ud yake cewa ai manzon Allah ya ce inna sa'ata la taqumu, alkiyama ba za ta tsaya ba hatta la yuqsamu mirathun, har sai ya zamanto ba za a iya raba gado ba, wala yufrahu bi ganima, ko ba za a yi farin ciki da ganima ba. Wanda za mu ji a cikin hadisin me yasa ba za a raba gado ba, me yasa ba za a yi farin ciki da ganima ba, me yasa ba za a raba gado ba? Saboda danginka ka taho da su yaƙin gabaki ɗaya sun mutu, saura kai ɗaya, ba ni maganar raba gado. Wato manzala kamar wannan yana nuna mana irin a family ɗaya yaƙin in ya faru a iya kashe mutane gabaki ɗaya, zamanto mutum ɗaya ragowa a familin gabaki ɗaya. Haka babu wani maganar raba gado. ‘Ya'yanka sun mutu, matanka sun mutu, wane ne ya mutu, don haka babu wani maganar raba gado. Sannan kuma to tunda an samo ma ganima an baka, amma an baka ganima kuma an kashe gabaki ɗaya danginka da abokanka da ka sani, Shine la yufrahu bi ganima, ba za ma kai farin ciki da wannan ganimar ba, tun daga kuɗi amma kuma kayi asarar duk mutanenka. To shi yasa manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan abin sai ya kasance. Thumma qala bi yadihi hakaza wa naha nahwa shami. Sannan manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni da hannunsa mai albarka, sai nuni ya fuskantar da kansa wajen Sham. Kamar yadda muka faɗa, idan aka ce Sham a wancan lokacin to shine ta haɗe garuruka da dama. In aka ce Sham shine Suriya a yanzu, Palestine, Jordan, Lebanon, duk waɗannan suna cikin in aka ce Sham. Tun daga kan Suriya ka tafi Jordan, ka tafi Palestine, ka faɗi Lebanon, to waɗannan su ne Sham. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuni ɓangaren Sham, wato ɓangaren Suriya da Lebanon da Palestine da Jordan a yanzu. Faƙala sai ya ce aduwun yajma'una li ahli islam, maƙiya ne za su taru domin yaƙar musulmi. Maƙiya a wannan wajen Sham ɗin za a samu dandazon maƙiya wanda suka taru ta ko'ina, duk wani maƙiyin musulunci ya haɗu a wajen, ba don wani abu ba suka haɗu a wajen sai yaƙar musulmi. Wa yajma'u lahum ahlul islam, sannan su ma ahlul islam masu musulmi za su taron musu, su ma za su yi gangamko, za su taru domin ganin yadda suka taru su. Sai wani mutum yake cewa Ibn Mas'ud, a ta'anin Rum, kana nufin Rumawa ne za su haɗu su yaƙi musulmi? Qala Ibn Mas'ud ar-Rum, yace eh ar-Rum. Idan kuma aka ce Rum, kamar yadda muka faɗa ba, su ne taron Turawa da taron dukkan waɗansu, musamman Europe a yanzu, Italiya da abin da ya kewaye su, duk waɗannan Rumawa kenan za su taru. Kamar ka ce Europe, Turawan yamma da na gabas, wanda za su haɗu a wajen domin yaƙar musulmi. Wata kuno inda za kumul ƙital, sai zamanto a wajen nan yaƙi zai kasance. A wata ruwayar wata kuno inda zalikal ƙital, a wata kuma ruwayar wata kuno inda za kumul ƙital, a nan za a yi wannan yaƙin. Raddatun shadida, a wannan lokacin za a yi radda shadida, ay ruju'un shadid lil wara bi sababi shiddatil qital, shine komawa baya mayaƙan idan suka zo saboda tsananin yaƙin da ake, su dawo baya su gudu su ƙara dawowa. To haka za a rinƙa yi saboda yaƙi. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, bayan ya ce wannan sai ya ce fayashtartul muslimuna. To tunda musulmi lokacin da aka zo yaƙin sun tanadu ga inda suke, dandazon inda suke, to kuma sun tanadu wata tawaga wadda wannan tawaga ita ce ta muqaddimatul jaysh, ita take gaba. To wannan tawagar in ta je ta yaƙi, in zaƙi yayi zafi, gumurzu yayi gumurzu, to wannan tawagar tana dawowa baya sannan ta koma. To da wannan tawagar suka ga haka, fa yashtartul muslimuna shurtatan lil mauti, sai musulmi su sharɗanta kansu sharaɗin za a yi mutu, za a mutu, shirɗatun lil mauti, wato sharaɗin za a mutu, za su sharɗanta kansu cewa to za a mutu. Wato bi ma'ana yanzu ba magana duk tsananin yaƙi, duk bala'in da za mu kasance, duk gumurzun da za a yi, ba magana komawa baya. Sai su sharɗanta kansu, mun yi wannan sharaɗin yanzu. La tarji'u illa ghalibatan, cewa ba za su taɓa dawowa ba sai sun ci nasara, ba magana a rugo a dawo. Fa yaqtatiluna hatta yahjuzu bainahumul layl, su yi ta yaƙi, su yi ta yaƙi har dare ya zo ya faɗo musu ya kare su. Fa yafi'u ha'ula'i wa ha'ula'i, sai wa'yancan su koma ɓangaren kafirai, su koma wajen mu'askar ɗinsu inda suka yi sansani, sai ɓangaren musulmi su koma inda suka yi tsatkani.
Kamar yadda wata ruwaya ya ce wa yabqa ha'ula'i wa ha'ula'i, sai wa'annan wata ruwaya kuma ta ce sai wannan ɓangaren musulmi da ɓangaren su kasance kullun ghairu ghalibin, dukkan su ba wanda ya galaba ranar farko kenan. Wa tafna shurta, dan haka wannan sharaɗin da aka yi sai ta warware. Sharaɗin da suka yi cewa sai dai a mutu, to yanzu kuma an warware sharaɗin tunda an yinin ya ƙare. Summa yashtaritu almuslimina shurtatan, sannan musulmi su sharɗanta kansu wani sharaɗin lil mauti na mutuwa, la tarji'u illa ghaliba, cewa ba za su dawo ba sai dai in sun ci nasara. Fa yaqtatuluna hatta yumsu, ya ce su yi ta yaƙi, su yi ta gumurzun yaƙi har sai sun kai yammaci. Fa yafi'u ha'ula'i wa ha'ula'i, waɗannan sai su koma kafirai su koma mu'askar ɗinsu, su ma musulmi su koma. Kullun ghairu ghalib, dukkan su ba wanda ya ci nasara a cikinsu, gabaki ɗayansu ba wanda ya ci nasara a tsakanin musulmi. Ya ce wa tafna shurɗa, nan ma sai sharaɗin da aka yi ya warware. Fa idza kana yawmur rabi, to haka za a yi a yawmul thalith, su ma su yi sharaɗin su je, sannan kuma in suka yi sharaɗin kuma su ma dare sai ya zo a rabu, wato an yi kwana ɗaya, biyu, uku, sai ranar na huɗu. Nahada ilaihim baqiyatu ahlil islam, sai wasu waɗanda suke ahlul islam sai su kawo wa musulmi ɗauki. A wata ruwaya jundun ahlus shami fa ja'ala Allahu da'iratun alaihim, ya ce sai a wata ruwayar kuma sai aka ce wasu rindina daga mutanen Sham sai su kawo ɗauki. Nan kuma ruwayar sai ta ce mana wasu sauran musulmi da ba sa wannan filin dagan sai su kawo ɗauki su haɗu da waɗannan musulmin da suke filin dagar. Ay yajtami'u ahlul islam min al-amakin mukhtalifa, musulmi su zo daga wajeje daban-daban domin kawo gudunmuwar yaƙi. Fa yaj'alu Allahu dabaratan alaihim, sai Allah madaukakin sarki ya sa hazima, shine dabara, ya zamanto an ci ƙarfin kafirai, an gama da su. Fa yaqtuluna maqtalatan, a kashe su kisa. Yace in ma qala, ko dai manzo sallallahu alaihi wasallam aka ya ce la yura mithluha, sai a yaƙin da ba a taɓa ganin wa yaƙin kamar sa ba. Wa in ma qala, ko ya ce lam yura mithluha, ba a taɓa ganin irinta ba. Imma dai la yura mithluha ko lam yura mithluha, a wata ruwaya la nara mithlaha, duk sun zo a wannan ruwayoyin uku, shakkun ne na rawi. Imma dai manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce irin wannan yaƙin da kisan da za a yi wa arna ba a taɓa ganin irin shi ba. Hatta inna ta'ira, wannan yaƙin da ya yaƙi har tsuntsun da zai wuce, la yamuru bi jambatihim, ya wuce a samansu, ko bi janabatihim, ya wuce a samansu, fama yukhallifuhum hatta yakhiru mayyitan, ba zai wuce ba har sai ya faɗi matacce. Malamai suka ce me ake nufi a nan? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce har tsuntsu in ya zo wucewa ta sama ba zai iya wucewa ba har sai ya faɗi matacce. Wasu malamai suka ce saboda yawan yaƙin da ake yi, idan tsuntsu ya zo wucewa taron mutanen sun yi yawan da ba zai iya wucewa ba har sai ya faɗi saboda yawansu. Wasu kuma malamai suka ce a saboda tsananin makaman da ake amfani da su, da aka tsuntsu ma in ya zo wucewa to makaman da ake shelling, ake harbawa, ake menene, to wannan tsuntsun ma sai ya mutu idan ya zo wucewa saboda tsananin wannan abubuwan da ake ciki. Fa ya ta'addu banu abi kanu mi'a, sai ce sai ya zamanto 'ya'yan dangi ɗaya sun fito yaƙin sun kasance su 100, duk banul abi, duk 'ya'yan mutum dangi ne, 'ya'yan mutum ɗaya sun haɗu, wannan ɗan wanka ne, ɗan baffanka ne, wanka ne, ƙananka ne, haka har su 100. Fala yajiduna baqiya minhum illa ar-rajulul wahid, ko ba wanda zai saura a cikin su 100 nan sai mutum ɗaya kawai.
Duk an kashe su. Shi yasa sai ya ce fa bi ayi ganimatin yufrahu, to da wata ganima ce mutum zai farin ciki? Ka zo da danginku ku 100, an kashe ku, an kashe mutum 99, kai kaɗai kai saura a family ɗinku, to wata ganima ce za ka yi farin ciki da ita? Au ayyi mirasun yuqsamu, ko kuma wani gado za a raba tunda kowa ya mutu saura ɗaya, kai ɗaya. Fa bainama hum kadhalik, yayin da suke cikin wannan ga jimamin irin rashin sun ci nasara, amma asarar da aka yi a wajen yaƙin, abubuwan da mutanen da aka kashe, ganiman ma ba a gabansu take ba, to kuma sai su ji wani abu bi ba'asin, sai su ji wani irin huwa akbaru min zalik, sai su ga wani tashin hankali wanda ya fi wannan girma. Faja'ahumus sarikh, sai wanda yake kururuwa yake neman agaji ya zo musu, yana cewa inna dajjala qad khalafakum fi zararikum, ai ga dujal can da kuka fito filin yaƙi, shi kuma ya shiga gidaddajinku da matayenku da ‘'ya'yanku da kuyanginku, duk gabaki ɗaya dujal ga can zai halaka su, zai tafiyar da su. Fayarfuduna ma fi aidihim, sai su watsar da duk abin da yake hannunsu na makamai. Wa yuqbiluna, sai su fuskanto shi. Fa yab'athuna asharata fawaris tali'atan, bayan sun fuskanci tafiya sun yo kan inda dujal yake, to kuma sai su aiko da mutum 10 ɗan leƙen asiri su je su ga mai dujal yake yi kafin rundunar yaƙi ta ƙaru. Qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah yake cewa inni la a'rifu asma'ahum, su wannan mutum 10 ɗin na san sunansu, wa asma'a aba'ihim, na san sunan iyayensu, wa alwanu khuyulihim, na san dawakan da suka hau. Hum khairu fawaris ala zaharil ardi yawma idhin, ya ce a wannan lokacin su ne mafi alkhairan jarumai, mahaya doki jarumai a wannan zamanin. Aw min khairi, ko suna cikin mafi alkhairai fawarisi ala zaharil ardi yawma idhin abin ƙasa. To kaga wannan ya ƙara mana akan wancan ruwayar da muka zo cewa mutum 10 za a tura domin su yi leƙen asiri sannan a zo. Sannan ya ƙara mana yanda a waccan ruwayan banda yanda musulmi za su rinka haɗuwa su yi sharaɗi cewa to yau fa in muka zo ba wani tsananin yaƙi da bala'i da zai sa mu rugo, in ka ga mun dawo da baya to mun ci nasara, sai dai a mutu. Kuma su je ana yaƙin har magariba ta yi, wannan zai sa a dawo gobe a ci gaba. Ya ce wa majma'ul jaishul Islami lil malhamatul kubra yawma izin, wajen da rundunar musulmi ta taru a wannan yaƙin, babban yaƙin a ranar nan, Madinati Dimash fil Ghouta, ƙasar Dimashq wanda ake cewa Damascus yanzu shine babban birnin Suriya, a wani waje da ake ce mishi Ghouta wanda yake gaba da birnin kaɗan. Wa hum khairu jaishin ala zaharil ardi ani zaka, su ne mafi alkhairin runduna a wannan lokacin. Yansuruhumullahu azza wa jalla ala Rum, Allah madaukakin sarki zai ba su nasara akan turawan yamma. Wani Abir Darda, an karɓo hadisi daga Abu Darda radiyallahu anhu, Allah shi yadda da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce fustatul muslimina yawmul malhama bil ghuta, ranar da musulmi za su kasu biyu, yawmul malhama, ranar wannan babban yaƙi, bil ghuta, a wani gari da ake kira Ghuta, ila janibi madinatin, a gefen wani gari da ake ce mushi, shi kuma garin yuqalu laha Dimash, a wani gari da ake mushi cewa Dimash, min khairi mada'in Sham, su ne mafi alkhairin garurukan Sham, wannan Dimash ɗin. Kaga a nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa a inda za su haɗu gashi nan, za su haɗu a wani gari da ake cewa Gotsa, kuma in sun haɗu a Gotsa za su haɗu a Gotsa domin yaƙar waɗannan mutanen da suke yaƙan musulmi. Kaga wannan fustatul musulmi na yawmal malhama bil Gotsa, za su haɗu a wani gari da ake cewa Dimash, min khairi mada'in Sham, wanda shine mafi alkhairin madinar Sham.
Wa fi ruwayatin, a wata ruwaya, qala sami'tu an-nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yawmul malhamati al-kubra fustat al-muslimina bi ardin yuqalu laha bil gota. Yace ranar da za a yaƙi, babban yaƙi, musulmi za su kasu biyu a wani gari da ake kiran Shagota, fiha madinatun yuqalu laha Dimash, khairu manazilil muslimina yawma idhin. A wani gari, a gefen wani gari da ake kiran shi Dimash, shine mafi alkhairin masaukan musulmi wajen zaman musulmi a wannan lokacin. To daga nan wa fathul Qustantiniya, da kuma buɗe Qustantiniya, wanda muka ce Qustantiniya shine a Turkiya, yaƙin da za a buɗe alal muslimina biduni qitalin, musulmi za su buɗe garin Qustantiniya ba tare da yaƙi ba. Wa silahuhum, makaminsu a lokacin yawma idin, a wannan ranar, at-takbiru, kabbara, wa tahlilu, da kuma la ilaha illallah, wa biqiyadatil mahdi, da kuma shugabancin mahdi. Ranar kawai da Allahu akbar da la ilaha illallah musulmi za su shiga su buɗe Qustantiniya. Fa fil hadisi an Abi Hurairah radiyallahu anhu, a hadisi wanda sayyidina Abu Huraira, Allah shi yarda da shi, ya ruwaito, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sami'tum bi madinatin janibun minha fil barri wa janibun minha fil bahri. Shin kun ji wata madina, kun taɓa jin labarin wani gari gefenta tudu ne wa gefen ɗayan kuma ruwa ne? Shi yasa a sama ya nuna ma inda Turkiya take, ga baharu al-baharul abyadul mutawassit, ga ta inda take, ga nan gefen Suriya. Yace kun taɓa ganin wani gari haka? Kun ji labarin? Qalu na'am ya Rasulullah, suka ce eh, mun samu labarin akwai garin da gefensa ta ɓangaren wannan gabaki ɗayansa ruwa ne, ɓangaren kuma gefensa nan gun gabaki ɗayansa tudu ne, wato yana gaɓar ruwa. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace la taqumu sa'atu, to alqiyama ba za ta tsaya ba hatta yaghzuha 70,000 min bani Ishaq, har sai mutane 70,000 daga cikin 'ya'yan Annabi Ishaq sun yaƙi wannan garin. Fa iza ja'uha nazalu, yayin da suka zo garin sai su sauka, domin za su iske an zagaye garin da katanga, ba yanda za a shiga. Falam yuqatilu bi silahin, ba su yaƙi ba da makami, walam yarmu bi sahamin, ko ba su jefa wani mashi ba. Ƙalu, kawai da suka ga garin an zagaye shi bayan da za su shiga, abinda suke cewa la ilaha illallah wallahu akbar. Da sun ce la ilaha illallah Allahu akbar, fa yasqutu ahadu janibaiha, sai ɓangaren gefen inda yake na kogin, kamar yadda Thawr bin Zaizid ya ce faɗa, ya ce sai katangar kawai a ga ta faɗi. Da suka ce la ilaha illallah wallahu akbar, kawai sai a ga katangar da aka gina ta a gindin ruwan kawai sai ta ruguje. Qala Thawr bin Yazid la a'lamuhu illa qala, ban san cewa ba face Abu Huraira abin da ya ce allazi fil bahri, katangar da take janibin gefen da yake kogi. Thumma yaquluna thalitha, sannan su ƙara cewa karo na biyu la ilaha illallah wallahu akbar, sai babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, Allahu akbar. Fa yasqutu janibaha al-akhar, sai ɓangaren wajen tudun sai faɗi, katanga ita ma ta faɗi. Thumma yaquluna thalitha, sannan su faɗi karo na uku la ilaha illallah wallahu akbar, babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, wallahu akbar. Yace fa yafraju fa yadkhulunaha fa yufraju, dandanan sai a buɗe musu garin. Fa yadkhulunaha fa yaghtanimun fa yagnumun, sai a buɗe musu sai kuma su ebi ganima. Fa yagnamuna, sai su ebi ganima. Fa bainama hum yaktasimuna al-ghanaima, maghanima kai, suna cikin raba ganima domin sun shiga kuɗin, sun shiga cikin garin, an tara abubuwa. Iza ja'ahum sarihun, sai mai shela sai gashi ya zo musu. Faqala inna dajjala qad kharaja, Sai ce Dujal ya fito, fa yatrukuna kulla shay'in wa yarji'un, sai su bar dukkan wani abu na dukiya da abubuwansu, sai su koma kuma faɗa da Dujal. To kaga wannan hadisin shi ma ya ƙara mana da hadisai, in ka har haɗa hadisai sai ta tayar ma da kissa. Shi kuma wannan malam ya kawo shi domin ya ƙara mana wani abu. Abu na biyu, ambatar Bani Ishaq. Duk da wasu mutane sun ce wasu ruwaya kamar yadda za su ji haka aka ce Bani Isma'il, domin da aka ce Bani Ishaq, ‘'ya'yan Annabi Ishaq, su Larabawa ba Laraba ba ne ba kenan, domin su Laraba abinda ake ce musu Bani Isma'il. Amma sai wasu malamai suka ce eh, Bani Ishaq ne, Bani Ishaq waɗanda za su kawo farmakin nan su taimakawa Larabawa lokacin da suke yaƙi, mutane ne wanda ba Larabawa ba. To su kuma aka ce ai Atrak abin nan ɗin nan, wannan Turkawa ɗin nan Atrak ne. Wasu suka ce a'a, Akrat ne, Kurdawa, tunda Kurdawa akwai su a Iraƙi, akwai su a Suriya, akwai su a mafi yawan su Iraki da kuma Turkiya. Aka ce ai Akrat ne, wannan Kurdawa ɗin su ne za su kawo. Wasu kuma suka ce a'a, ruwayar Bani Ismail, min Bani Ismail ita tafi dangane da ruwayoyi daban. Idan muka tabbatar da ruwayar min Bani Ismail, wanda za su kawo wannan farmakin yaƙi daga Bani Ismail ne, wannan za a yi yaƙin da Larabawa da kuma wanda suke yaƙarsu da wanda musulmin da suka zo suka haɗu da su. Idan muka ɗauka a Bani Ishaq ne, za mu ɗauki Larabawa ne suke yaƙin, amma waɗanda ba Larabawa ba su kuma za su kawo musu a matsayinsu na musulmi, za su kawo musu gudunmuwa su zo su haɗa a yaƙin a lokacin da za a gama da Turawan yamma da dukkan wannan ƙasashen su Isra'ila da duk waɗanda suke koyan bayanta. To a lokacin za a yi fata-fata da su. Ka kenan dai yaƙin sai an yi shi. Duk ɗala'a, duk waɗannan abubuwa dai kawai farko fari ne ake ta wannan abubuwan. Amma dukkan hadisai da muke karanta ingantattu, kuma Yahudawa sun fi kowa imani da cewa lalle zai faru cewa za a yi yaƙi. Kuma manzo Allah yana ba mu irin wannan labarin domin kau abu ya zo mana kwatsam. Da waɗannan abubuwan za su faru, ga su kuma suna faruwa daki-daki muna gani. Za a zo a yaƙin, duk wata musiba da duk wani bala'i da musulmi za su haɗu da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ga ya ba su labari. Za a yi ɗaya bayan ɗaya. To malam sai mana magana akan ruwayar nan da na fara bayani a kanta, ya kawo mana zantukan malamai dangane da ita. Ya ce ƙalar Nawawi, Imamun Nawawi rahimahullah ya ce ƙalar ƙadi, Ƙadi Iyad ya ce kaza huwa fi jami'i usuli sahihi Muslim. Duk ɓangarorin littafin Sahihu Muslim ta duk ruwayoyin da suka zo, ya ce dukkansu min Bani Ishaq. Ruwayar da ta ce waɗancan mutane su 70,000 da za su zo su yaƙi waɗannan mutane, su yaƙi su buɗe Ƙustantiniya ɗin nan, ya ce musu gabaki ɗayansu waɗannan daga Bani Ishaq ne. Ƙala ba'aduhum, ya ce wasu kuma daga cikin malamai suka ce al-ma'ruf al-mahfuz, sananne abin da yake kiyayayye wanda yake bai fanɗare ba, wanda zaka tabbatar ruwaya ingantacciya, min Bani Isma'il, daga Bani Isma'il. To in aka ce min Bani Isma'il, kaga kenan Larabawa kenan. Wa huwa alladhi yadullu alaihi alhadith wa siyaquhu, yace wannan shine hadisin yake nunawa, haka ma siyaƙin hadisin in ka bi shi abin da yake nunawa. Li'annahu inna ma arada al-arab, domin abin da yake nufi Larabawa. Wa hazil madina hiya al-Qustantiniya, wannan garin da za a buɗe ita ce Madinatul Qustantiniya wadda take cikin Turkiya. Malam yace wa mimma yadullu ala annahu inna ma arada al-arab wa hum Banu Isma'ila, abinda yake nuna again cewa wanda za su zo 70,000 ɗin nan su yaƙi su buɗe Qustantiniya, daga nan su taho yaƙin Dujal da ƙiyadatu Mahadi. Yace to su waɗannan abinda yake nuna Larabawa ne, wa hum Banu Isma'ila, domin su ne Banu Isma'il. Ma ja'a fi hadisi Zi Makhmari radiyallahu anhu, hadisin Zi Makhmarin da muka faɗa ko Mikhbarin, domin ya zo a ruwayoyi daban, wata ruwayan zu Mikhbarin, wani zu Mikhmarin radiyallahu anhu.
Annar ruma yaquluna li sahibihim, kamar yadda muka je lokacin da aka zo yaƙi, mutanen Rum ɗaya zai cewa abokinsa, kafainaka haddal arab ko jaddal arab, mun isa maka da ni na isan maka zan gama da Larabawa. Kamar yadda muka faɗa a baya a hadisin Zimikhbarin ɗin mun faɗi cewa yayin da aka dawo daga yaƙin farko kafin a tafi Kustantiniya, kafin a yaƙin nan na Malhamatul Kubra, an haɗu da kafirai da wanda Kiristoci da wanda suke musulmi domin yaƙar abokin gaban da zai halaka mutane gabaki ɗaya. To bayan an dawo, wani daga cikin Ruma zai ce yau Cross ya ci nasara. Wani musulmi da ya ji an ce Cross ya tashi ya kashe shi, to har yaƙi ya faru kamar yadda muka karanta a baya. To wannan ruwayar a cikin abubuwan da zai faɗa, kafaina kal arab, cewa mun isan ma, na isan ma Larabawa, zan gama da su. To sai wasu malamai suka ce wannan yake nuna Banu Isma'il ake nufi, ba Banu Ishaq ba. Thumma yaqdiruna, sannan su yi ha'inci, su saba alƙawari, wa yastami'una lil malhama, su taru domin yaƙar musulmi. Fadalla hadha ala anna al malhamata takunu bayna al arab wa bayna rum. Wannan yake nuna yaƙin da za a gwabza zai kasance tsakanin Larabawa, musulmin Larabawa da waɗanda suke zo a matsayinsu na musulmi, da kuma mutanen Rum, wato Turawan yamma. Malam ya ce wa zawahiru ahadith hadha bab, zahirin waɗannan hadisan na wannan babi, tadullu ala zalika aidan, tana nuna haka. Wallazi yubashiruna alqitala fil malhamati kubra, waɗanda suka yi yaƙi a wancan yaƙin babba da za a yi a Gotsa a Dimash, humul ladhina yaftahuna alqustantiniya, su ne za su buɗe garin Qustantiniya wanda yake cikin Turkiya. Dai malam yana rinjayar da cewa wacce ruwayar ta Bani Ishaq, Banu Isma'il shine yafi inganci a cikinta. Wa yadullu ala zalika aidan qawluhu sallallahu alaihi wasallam fi hadisi Amr bin al-Auf radiyallahu anhu. Kuma abin da yake ƙara nuna wannan, manzala sallallahu alaihi wasallam faɗarsa a hadisin Amr bin al-Auf, thumma yakhruju ilaihim rawqatul minal muslimina ahlul Hijaz, sannan wa'yansu daga cikin musulmi mafi ƙarfi, wa'yanda suke mafi kyawun musulmi a yaƙi, tabbatattun musulmi, sannan su fito musu su kawo agaji, ahlul Hijaz, daga ƙasar Hijaz. Idan aka ce Hijaz kuwa shine an san Larabawa su Saudiya da sauran wa'annan su ne Hijaz. Fadalla ala annahum Banu Isma'il la Banu Ishaq. Wannan yake nuna cewa Banu Isma'il ake nufi ba Banu Ishaq ba, wallahu a'lam. To wannan babi dai da muka karanta, manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana labari ga abin da zai faru a wannan yaƙin, yaƙin da zai faru tsakanin waɗanda ba musulmi ba da kuma musulmi. Duk waɗannan ababen da zai faru, wannan yake nuna ma cewa gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya tun lokacin da Allah ya halicci al'umma to ba za ta taɓa ƙarewa ba, za a ci gaba da yi. Kuma dole a cikin al'umma abin da yake haifar da gwagwarmaya shine idan ɓarna da fasadi da ƙoƙarin tare musulunci ya yawa. Shi yasa Allah ya ce walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum li ba'd la fasadatil ard. Ba dan wani shashi na mutane ba zai tashi yayi kukan kura ya bugi ƙirji ya hana wani shashi barna, to da ƙasa ta lalace, da ƙasa gabaki ɗaya ta lalace. Domin abubuwan da zai sa al'umma ba yanda za su yi su zama sun yi haulayi sai an samu jajirtattun mutanen da za su tsaya su ce a yi daidai. To in aka samu wannan sai a ci nasara. To shine, amma har mutane suka zama lusarai, ba za su iya yaƙi da ɓarna ba, ba za su yaƙi da ba daidai ba da zalunci, ba za su iya tsayawa su bi hanyoyi na hikima da hanyoyi ko ta yaya suke ganin zai kai su ga nasara, domin a tsaye da mufsidai da maɓarnata da azzalumai. Wannan shine abin da addini yake so. Shi yasa kowa Allah za ku je yana ce alaysa minkum rajulun rashid. In al'umma ta lalace, ce a cikin ku babu wani shirayye da zai tashi Ya yi magana, ya yi tsayin daka, ya ce ya kamata a kawo ƙarshen wannan abu. To in duk al'umma ta zuba ido aka ci gaba da zalunci da barna da abubuwan da ake yi, to daga ƙarshe za ta wayi gari ba ta da hujjar da za ta gaya wa Ubangiji Maɗaukakin Sarki, domin za ta iya hanawa ba ta hana ba. Wannan yake zama dole, kuma hanyoyin hanawa dirasa ce. Maɓarnata sai sun zauna, azzalumai sai sun yi mitin, sai sun tsara, sai sun yi takhɗiɗi. To wanda zai fuskance su shi ma sai ya zauna, sai an tsara, sai an ga ta yaya za a fuskance su. Amma da inna rududu da shirme da atifa, emotion kawai a tashi wur, to irin wannan ba a suka cin nasara ba. Amma sai abu hanyoyin da ya kamata a bi, ya za a yi maganin abu, wayar da kan al'umma su san masu suwaye wayanda ake zalunta. Ai mu kamar muna a Najeriya, ai duk zaluncin da shugabanni, wasu daga cikin shugabanci suke yi, ai mutanen ne suka ba da dama, suka bayar da bori ya hau, mutanen ne. Sau da duk yadda ka kai ka kawo, duk yadda za a zalunce su, da duk yadda za a musu wani abu, sun kasa gane wani hanyoyi za su bi su yi maganin wannan hanyoyin. Wannan hanyoyi na silmi, farko abin da ake bin shine hanyoyin kwanciyar hankali da zaman lafiya a ruwan sanyi. Na farko kowa ya san kansa, menene dalilin kawo shi duniya, me ya zo yi, shine ya gyara mu'amalarsa tsakaninsa da Ubangiji, ya gyara mu'amalarsa tsakaninsa da 'yan uwansa mutane. Ƙananan zalunci da cuta da hassada da abubuwa da yake gudana, kowa ya ga gurin tsarkake zuciya. Sannan ya tsaya ya ga cewa duk abin da zai yi, zai yi abin da yake na adalci, na daidai. Ba wanda zai zo ya saye shi, ba wani wanda zai ɗaga wani abu na ruɗu na yaudara ya jawo shi. A'a, komi za a kira shi da shi, da sunan siyasa, da sunan menene, zai tsaya sai ya yi karatun ta nutsu meye ainihin abin da kuma me ake nufi da shi. Kawai wani ya zo ya ce muku ai yaƙi da azzalumai shi kaza da zai kuma ya hau ka rasa, shi ma yana hawa ka gane azzalumin ne. Zan samo muku yancin ku, zan yi menene, za a huta, za a ba mutane, za su yi arziki, za su hau motoci. Ya hau ya zama shugaba, ya zama shugaba ko gwamna, ko ba abin da aka yi sai wahala ta daɗu. Haka ake ta mana roman baka. Saboda jullun mafi yawancinsu tunaninsu na tara duniya, tunaninsu na daga su sai 'ya'yansu, tunaninsu na su yi amfani da mulki su cimma burinsu. Kusan kashi 99 ko 90 da wani abu cikin 'yan siyasa sun haɗu a kan wannan. Ba wani bambancin jam'iyya ba ta da wani tasiri. Wannan zuciyar da take, wannan tunanin da zuciyar da take hannun zuciyar ɗan Najeriya ita take, yana PDP ne, yana APC, yana NNPP, yana PRP, yana kowace tsiya ne. Wannan zuciyar ta tara abun duniya daga shi sai 'ya'yan shi, yana nan yana tafiya da ita a kowace jam'iyya ce. Babu wani bambanci dan ya fake da wani, ko ya fake da wa'yansu, ko ya fake da wani shi'ari, ya fake da sa jan hula, ko ya fake da sa koriyar hula, ko ya fake da sa wani menene, ko ya fake da addini, ko ya wannan dai zuciyar ta ƙeta da san tara abun duniya tana nan tare da shi. Haka ya kamata ashe mutum ya yi selection, ba wai in na ga wani ba, menene da me yayi, menene halayensa, me yake aikata, ba ruwa na da ina ya laɓe. Ka laɓe duk inda za ka laɓe. A kafa ma jam'iyya mai suna Musulunci, Islam, a ce jam'iyya ce, in na ga ta tsayar da wancan Kirista Islam, sai na ga wannan ta tsawo da mutumin kirki, jam'iyyar Kirista ita zan zaɓa saboda mutumin kirki ne, ba wancan ba. Wannan duk shi'arat ne, aikin banza. Me kake yi? Ba abin da ka ɗaga ba shine, ba abin da ka ɗaga ba, waye kai, me kake yi? To in al'umma suka gane wannan, to sai ka ga wayan ma 'yan siyasa ba wani wayo da zai ma.
Ka shiga kowace jam'iyya, ka fita ka koma ko ina, ka sa duk wani shi'ar, duk wata alama sata, kai ne masu adalci, ku ne masu amana, ku ne masu duk ka farfada mai sanin ya kamata, ku ne masu addini, ku ne duk ka faɗa, amma kai ɗin nan waye kai da zaka mana ɗan majalisar jiha? Waye kai da zaka mana ciyaman? Waye kai da zaka mana ref? Waye kai da zaka mana sanata? Waye kai da zaka mana gwamna? Waye kai da zaka mana shugaban ƙasa? Ba ruwanmu daga ina ka fito, amma kai bizzat wane ne kai? Who is you? Who are you? Waye kai? Wannan shaksiyar ta ɗan adam yana hawa ita za ta yi tasiri. Mata babban ɓarawo ne da ya sanata, babban ɓarawo ne da yake aikin gwamnati, babban ɓarawo to ya zo idan ya shiga cikin tawaga wata ya mame, kawai ɗora za a yi daga inda aka tsaya. Amma ya history ɗinka yake, ya tarihinka yake, nan shi kamata al'umma ta gane. Amma kullum yanzu haka, yanzu ba zaɓe na nan ba 2027, sai wajen shekara 2 da wani abu. To yanzu suna nan suna tunanin me za su fito kuma su yaudari al'umma. Nana ana tunani har fa ɗaukan mutane ake a kawo gabaki ɗaya consultants, a samu consultant daga ƙasashen waje da menene, a biya musu miliyoyin kuɗi su zo su zagaya su hira da mutane su tattauna su ga yanayin, to wani slogan za mu fito da shi ko mu ƙara yaudara al'umman nan. Sai kuma a ƙara fito da wani slogan, sai kuma mu mutane su bi su, in an ci nasara sai ka ga wannan ba shi ake ba, an ci gaba. In wani zaɓen ya sai kuma a yi, to kuma ina za a fusgowa mutane? Haka ake yi. Wanda zai tsaya takarar shugaban kasa ko gwamna ko menene sai ya kira consultants sun bincike menene zan faɗa a yadda da ni. Kuma shi kansa ya san lokacin da yake faɗa ƙarya yake, ba wannan abin zai yi ba, kawai yaudara ce. Saboda suna da ƙa'ida ta Yahudanci, ƙa'ida Mikfiliya, sunanta Amikafili, wani mutum Mikafili Itali, ɗan Italiya ne, mufakkir ne, mai tunani ne a siyasa, sai sa musu wata ƙa'ida ta 'yan siyasa. To tunda wannan ake ce musu ƙa'idatu Mikafiliya. To wannan ƙa'idar ta Mikafiliya shine algaya alwasila, algaya tubarrirul wasila, ita ce ƙa'idar tasu. Me ya algaya tubarrirul wasila? Abinda ƙarshen abinda nake nufi in zama kaza, to duk hanyar da zan bi in zama tunda nufi na, to wannan abinda nake nufi ya wanke mun hanyar da zan bi. So nake in zama gwamna, amma ba abinda zai zama da ni gwamna sai na kashe wane, sai na kashe wane. To in kashe ni dai in zama gwamna. Ina so in zama gwamna sai na wa wane sharri, sai na wa wane sharri, sai na kori wane daga jam'iyya, sai na kori su wane, sai na ɗaura wane, sai na haɗa EFCC ta kama wane, sai na sa wane ya tsorata wane, sannan zan zama. To in zama sai na yi sihiri, sai na yi bokanci, sai na binne jaki da ransa, sai na yi kaza, sai na yi kaza. Shine alghaya tubarrirul wasila. Kowace hanya ka bi kawai ka kai ga mulki. To wannan ƙa'idatu shaytaniya, ƙa'idar shaytan ta wannan mai kafili ɗin al'itali da ya fito wa 'yan siyasa da shi, to haka suke bi kawai su kai ga mulki. Zai komai, ya yi tsafi, ya sha jini, kashe mutane, a yi duk abin da za a yi kawai ya zama gwamna ko ya zama shugaban ƙasa ko ya zama ɗan majalisa ko tarayya. Shikenan in ya gama wannan ya gama. To wannan ne mutane za su fahimta, su gane, su san me ya kamata su yi. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Ubangiji maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ya kawo mana sauƙi a ƙasar mu, ya kawo mana sauƙi a garurukan mu. Allah ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Allah, Maiduguri da sauran ƙasashen da suka shiga halin ƙaƙanika, Ubangiji maɗaukakin sarki ka mana magani. Allah ka yaye masu.
Allah ka kawo musu sauƙi. Ubangiji maɗaukakin sarki, ka kawo musu sauƙi, ya zal jalal wal ikram. Allah ka yaye mana duk garurukan kuma da Allah maɗaukakin sarki bai jarraba ba da ambaliya da dukkan annobai da musibai. Allah ka kare musulmi da ƙasashen musulmi. Allah ka mayarwa da wanda suka yi asara da gidajensu da gonakansu da shagunansu da arzikinsu, Allah ka mayar musu da mafi alkhairi. Allah ka sa kafara ce a wajensu, ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.